Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Diyam na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama, wanda yake zuwa muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda na ce relax, kin san dai gidan nan akwai 'yan mata da yawa ko? Kuma duk suna fita zance, so babu wanda zai gane. Kuma duk wanda ya san fuskarsa ba lallai ya gane shi ba. Ballantana kaɗan ne a gidan nan suka san shi. Ranar da Sadauki ya fara zuwa gurina, a ranar na bashi labarin haɗuwarmu da Hamma Sagir. Ya ɓata rai ya ce kar ki sake shiga harkarsa. Duk hanyar da kika san yana bi, kar ki ƙara bi ta gurin. Ballantana ya sake gaya miki wata maganar banza. Duk sanda ya zo zai gaya min lokacin da zai sake zuwa, don haka ni nake fita da kaina in shigo da shi. A gefen ɗakin mai gadi muke zama, wanda yau da gobe sai muka zama mun kuma shaƙuwa sosai. Duk ranar da Sadauki ya ce min zai zo, bai taɓa saɓawa ba ko ya wuce lokacin da ya ce zai zo. Ko da kuwa 'yan minute ne kaɗai zai ƙara saboda traffic. A wannan lokacin na ƙara fahimtar cika alƙawarin Sadauki. In dai ya ce zai yi abu, to kuwa tabbas zai yi ɗin, sai dai in wani abin ya faru. Tun ranar da Hamma Sagir ya ce min Bararoji ba mu kuma haɗuwa ba. Na bi shawarar Sadauki, don haka ko muryarsa na ji a guri to ba na shiga. In kuwa tsautsayi ya biyo da ni ta hanyar da yake, to zan yi saurin canza hanya. Rumaisa ce mai nacin zuwa gurinsa, wai burge ta yake yi. Sai ranar nan bayan na yi kwana 10 a gidan, muna tafiya da Rumaisa za ta raka ni in shigo da Sadauki, sai muka hango Sagir a can parking lot. Ya sha farin veil sai ƙamshi yake yi, kuma daga inda muke muna jin ƙamshin turarensa. Sannan muna jin muryarsa yana ta surfawa Baba Audu zagi akan wai bai wanke masa motar da ya saka shi ba. Ɗan tsoho sai haƙuri yake bayarwa kansa a ƙasa, amma kamar ƙara zuga Sagir yake yi. Tsabar iskanci da rashin mutunci, wajen awa guda kenan na ce ka wanke min motata, amma saboda ban isa ba shi yasa ka ƙi wankewa ko? Baba Audu ya ce ka yi haƙuri yallaɓai. Alhaji ne ya saka ni in gyara masa gurin da yake shan iska, yana so ya fito anjima. Ya ce dalla yi min shiru, wallahi in ka yi wasa kafin in koma Fatakwal sai ka bar gidan nan, ka kiyaye ni wallahi. Ɗan dattijo ya durƙusa yana ta ba da haƙuri, ban san lokacin da na ja wani uban tsaki ba. Rumaisa ta yi saurin toshe min baki ta ja ni bayan flowers. Rufa ma kanki asiri Diyam. Tsaki, Hamma Sagir, wallahi in ya ji ki zai ɓalla ki. Na ce ai kuwa da ya gane cewa shayi ma ruwa ne. Ta girgiza kanta ta ce Sadauki ne dai taƙamarki ba wani ba, amma ki yi tunani. Kin san cewa da gaske Sagir sama yake da shi. Na juya ina kallon, tabbas Sadauki na jarumi ne, amma Sagir kamar ya ɗan ɗara shi saboda zai ba shi shekaru 10, ga kuɗi ga kuma gata. Don haka haɗa shi da rigima da Sadauki ba zai zama abu mai sauƙi ba. Zai iya saka Sadauki a cikin matsala. Na ja bakina na shiru, sannan muka zagaye ta bayansa muka fita daga gidan. Sai da ya rage saura kwana 3 in koma makaranta sannan Baffa ya zo da kansa ya ɗauke ni zuwa gida. Matan gidan sun haɗa min goma ta arziki wai tsarabar boarding. Amma ni sai na ji duk boarding ɗin ta fara isa ta. Amma ina ji ina gani haka aka ɗauke ni aka mayar da ni. Sanda muka dawo hutu na gaba shi ma ina zuwa na tarar da kayana a ajiye. Ban damu ba, na shiga harkokina ina tunani ai sharaɗa ba nisa, amma sai na ga Inna tana haɗa nasu kayan ita da Asma'u, ta ce Kwallera za mu tafi. Mun kwana 2 ba mu je mun gaishe su ba, musamman 'yan uwana da muke uba ɗaya. Nan take na ji baƙin cikin duniya ya ishe ni. Amma haka Baffa ya ɗebe mu a mota gabaki ɗaya har su Umma muka tafi. Na ji dama-dama saboda ganin da Sadauki ne, amma bayan mun je mun kwana ɗaya a gidan Harɗo da sabuwar matarsa, sai na ga su Baffa suna shirin komawa suna ta sallama da mutane. Na bi shi tsoro da gudu na rungume shi ina kuka na ce, Baffa don Allah zan bi ku mu koma tare. Ya riƙe fuskata ya ce ki yi haƙuri uwata, ba tare da ku za mu koma ba. Ku za ku zauna ku zagaye 'yan uwa innarku na garin babanta. Ai kuwa a take na ƙara wani kukan. Dan ni in akwai abin da bana so a lokacin to zama a Kwallere ne. Suka tafi.
Baffa da Umma da Sadauki suka bar mu ni da Asma'u. Mun riƙe juna muna kuka. Inna ta taɓe baki ta ce, sai su je ai su ci uwar da za su ci a gidan. Mu ne daga wannan gida mu koma wancan, mu kwana a nan mu tashi a nan, muna ta ziyarar 'yan uwa. Har sai da muka yi sati 2. Asma'u ta ɗan ware, amma ni ko alamar warewa ban yi ba. Ranar da muka cika sati 2 Baffa ya zo ɗaukar mu. Ashe wai ya yi wa Inna waya akan mu shirya zai zo mu tafi. Ita kuma ta ƙi. Yana zuwa ta lissafa masa sauran gidajen da mu je ba. Shi kuma ya ce bai san magana ba. Diyan makaranta za ta koma nan da sati ɗaya. Kamata ya yi ta je gida ta huta tukunna. Inna ta ce wane hutu za ta yi a gidan? Ta je dai gidan mayun gidan su ci gaba da lashe ta. Baffa ya gyaɗa kai ya ce, in har mayun gidan ba su cinye ta ba a tsawon waɗannan shekarun, to kuwa ke a garin wannan yawon naku za ki kai ta gurin mayun. Nan take sai rigima, Inna ta ce ai Baffa ya ce ‘yan uwanta mayu ne. Har da ya goya mata baya ce to in ba ta kai su sun ga ‘yan uwanta yanzu ba, sai yaushe? Wannan ya sa Baffa ya shiga motarsa ya tafiyarsa, ya ce duk sanda muka gama yawon ma taho a motar haya. Ba mu koma ba sai da ya rage saura kwana 2 komawa ta makaranta. Don haka a gurguje na shirya, shi ma kuma don na samu Umma ta fara harhaɗa min wasu kayan kafin in zo. Don haka wannan hutun ni da Sadauki sai gani da ido. A hutun second term ne Baffa ya buga ƙafarsa ya ce babu inda zan je hutu, shi ma yana so ya zauna da ni. Nan take rikici ya ɓalle a gidanmu. Inna ta fito da abin da yake zuciyarta na ƙiyayyarta a dangane da dangantakata da Sadauki. Ta ce sai dai bayan raina wallahi. Wannan yarinyar in dai ni na haife ta ba za ta auri wannan yaron ba. Baffa ya ce saboda me? Menene dalilinki na cewa haka? Ta ce saboda ba na son sa, na tsane shi tamkar yadda na tsani uwarsa, kuma ba zan taɓa yarda in haɗa jini na da su ba. Baffa ya ce to shi kenan dalilin naki, kishi ne kawai dalilin naki. To kuma in Allah ya riga ya rubuta akwai aure a tsakaninsu fa, faɗa min ya za ki yi? Ta ce sai in sallama ta. In dai ta aure shi to babu ni babu ita har abada. Sai dai ta nemi wata uwar ba ni ba. Na durƙushe a gurin da nake ina kuka kamar raina zai fita. Ina da ƙarancin shekaru a lokacin amma na san muhimmancin Inna a gurina. Na san darajarta ta wuce in haɗa ta da kowa a sauran mutane. Amma kuma na san irin zafin son da nake yi wa Sadauki. Na san irin soyayyar da shi ma yake min da kuma irin kyawawan halayensa shi da uwarsa. Menene laifinsa? Ta cikin hawayena na hango shi ya shigo gidan da kayan da yake zuwa gareji da su a jikinsa. Duk sun sha baƙin mai. Ya tsaya yana kallon mu kawai. Umma ta yi masa alama da hannu cewa ya fita. Sai ya ajiye kayan hannunsa ya juya. Har ya kai bakin ƙofa sai kuma ya juyo yana kallo na, fuskarsa cike da damuwa. Wannan hutun sam ba a jin daɗi na yi shi ba, don sai da na gwammace ina ma wani gidan aka kai ni. Don sosai Inna ta mayar da ni matar kulle. Ko tsakar gida ba ta bari na in fito daga ɗakin mu sai falonta. Baffa ma sai dai in ya shigo in gan shi in gaishe da shi. 'Yar islamiyyar da nake zuwa in na zo hutu ita ma ta hana ni zuwa. Asma'u ce kaɗai abokiyar hirata, duk da ita lokacin ba ta da hankalin fahimtar me yake faruwa sosai. Rannan ina kwance a ɗaki sai ga ta da takarda a bakin zaninta ta miƙo min a hankali ta ce in ji Sadauki ya ce kar Inna ta gani wai za ta dake ki. Na karɓa da sauri zuciyata na muradin jin abin da ya ce. Na buɗe na karanta, kalma uku ce kawai. Yaya kike? Na ji hawaye ya taho min cikin damuwa a kaina na ce, shi halin da nake ciki shi ne damuwarsa. Ranar muna gab da komawa makaranta Baffa yana falon Inna ya ce cin abinci yana Baffa yana falon Inna yana cin abinci, ni kuma ina zaune kusa da shi na ɗaura kaina a kafaɗarsa. A gurin shi ne kaɗai nake samun ƙarfin gwiwa. Sallamar Sadauki muka ji a bakin ƙofa. Na yi saurin kallon ƙofar amma sai na ji Inna ta ce min, tashi ki shiga ɗaki. Kamar zan yi kuka na shiga ɗakin amma sai na maƙale a bayan labule ina kallon sa. Ya shigo ya durƙusa a gaban Baffa ya ajiye masa takardu. Yana masa bayani akan wata mota da suka siya za su gyara su siyar. Amma ni ba abin da yake faɗa nake ji ba, fuskarsa kawai nake kalla. Sai na ga ya ƙara kyau, fuskar ta ɗan canza min. Sannan na lura da abin da ya canza. Ya fara tara saje. Na yi murmushi na durƙusa a gurin ina ci gaba da kallonsa. Har ya gama maganar da yake yi sannan ya juya side ɗin Inna ya gaishe ta. Duk da ya san ba amsawa za ta yi ba.
Bata amsa ɗin ba har ya miƙe, sai da ya je bakin ƙofa sannan ya juyo ya kalli ƙofar ɗakinmu. Muka haɗa ido, sai ya lumshe idonsa ya buɗe, sannan ya murmushi ya fita. Yana fita Baffa ya ce wa Inna, "Amina, ni dai ba zan gaji da gaya miki ba. Ba kya kyautatawa ba. Kina ɗora ƙiyayya a kan tushe marar dalili. Su ‘'yan uwan namu da suke ƙara zuga ki, kike ganin kamar ba ki da masoya kamar su, duk ranar da babu raina su za su fara gudun ki ke da ‘'ya'yanki. Za su fara ganin ku kamar wasu responsibilities a gurinsu. Ina ji miki tsoron wannan yaron da kike wulaƙantawa shi ne zai zama gadonki, ke da yaranki wata rana idan babu raina. Shi ɗa na kowa ne." Sai da lokacin komawa ta makaranta ya yi, sai na ji sam ba na son tafiya. Duk da cewa zaman gidan kamar zaman kurkuku nake jin sa. Amma haka nan na ji ba na son rabuwa da gidan kamar kowane term. Wannan karon ma Baffa da Sadauki ne suka tafi da ni, sai bayan da muka ɗauki hanya sannan Baffa ya fara magana. "Sadauki, Diyam, ku buɗe kunne sosai ku ji abin da zan gaya muku. Tun a gida na so yin magana da ku, amma saboda rigimar iyayenku ya sa na bar maganar, na ce ma yi a hanya daga ni sai ku. Na farko, kun bani mamaki gaba ɗayanku, kuma kun bani kunya. Yanzu har kun yi girman da har za a ce an fara rigima a kan aurenku? Yaushe aka haife ku gabaki ɗayanku? Waye kuke tunanin zai yi muku aure yanzu? Ba dai ni ubanku ba. Musamman kai Sadauki, kai da kake namiji. So nake ka yi karatu mai zurfi ka zama wani yadda wata rana zan kalle ka in ce wannan ɗana ne. Ke kuma Diyam, ko a ranki kada ki saka cewa zan yi miki aure yanzu. Sai kin gama makaranta kin shiga jami'a. Sannan in Allah ya kawo miji a lokacin sai in yi miki aure da sharaɗin za ki kammala karatunki a gidansa. In kuma mijin bai samu ba, sai kin kammala, duk lokacin da Allah ya kawo miki shi sai a yi miki auren. Ya yi shiru, mu ma duk muka yi shiru, sannan ya ɗora. "In Allah ya kai mu lokacin kun zama abin da nake fata za ku zama, kuma ya kasance har lokacin kuna son auren junanku, to ni zan yi supporting ɗinku saboda dukkaninku ‘ya'yana ne. Na san halayenku kuma zan yi alfahari da ku a matsayin surukaina. Kuma Hausawa sun ce da arziki a gidan wani gwara a gidanka. Amma ku sani, daga ni sai Zainab ne za mu goyi bayan wannan haɗi. Ke Diyam, a gabanki kin ji kalaman da innarki ta faɗa, kuma da gaske take. Kuma ni ba zan yi miki fatan ki yi aure babu saka albarkar mahaifiyarki ba. Don haka wannan shi ne abin da nake ƙalubalantar ku. Ku tabbatar kafin lokacin da na faɗa muku kun yi ƙoƙari kuma kun dage da addu'a, kun juyo da hankalinta ta amince. Tun da muka koma school nake lissafin kwanaki ina jiran zuwan Sadauki. Dan na san wata ɗaya yake yi ya zo ya gani, kuma na san ba shi da karya alƙawari sam. Lissafina yana cika kuwa na fara saka ran ganinsa. Ina zaune kuwa a class sai ga Baba mai kiran alkhairi ya zo kirana. Na tashi na bi shi da sauri. Jidda tana tsokana ta don ta san lissafin zuwan wanda nake yi. Muna fita daga class ɗin na tsaya na ƙara gyara fuskata ta glass ɗin window. Ina lura da yadda sabon kitson da na saka aka yi min jiya ya ƙara fitowa da kyawun fuskata. A gefen staff room na hango shi a ƙasan bishiyoyi kamar kullum in ya zo. Sai dai amma da na matsa kusa sai na ga kamar ba shi ba. Kamar Sadaukina bai kai wannan girma da iya ɗaukar wanka ba. Sai na tsaya daga ɗan nesa na yi sallama. Ya juyo kyakkyawar fuskarsa ɗauke da murmushi mai kyau. Na rufe baki ina dariyar murnar ganinsa, na ce, "Ashe da gaske kai ne. Sai na ga kamar ba kai ba." Ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa yana kallo na ya ce, "Lallai Diyam girma ya zo. Yau ke ce da yi min sallama bayan da tahowa kike da gudu ki wuce ƙirjina." Na ɗan jawo hijab ɗina na rufe fuskata ina jin kunyarsa. Ya saka hannu ya buɗe fuska ya ce, "Yanzu in taho gari ya gari don in ga fuskarki kuma sai ki yi min rowarta ki rufe? Kin yi min adalci kenan?" Na ɗan yi murmushin jin kunya sannan na kalle shi daga sama zuwa ƙasa. Ya zama cikakken saurayi sosai. Hatta sajensa ma ya zama complete kuma ya yi masa kyau sosai. Gani nake duk samarin duniya babu wanda ya kai shi kyau a lokacin. Sai kuma na riƙe baki na ce, "Wai, Sadauki, ina za ka kai girma ne? Sai wani jin ƙarfi kake kamar za ka ɗauki duniya." Ya ce, "Ya kika ji sunan? Aliyu fa aka ce miki, kin manta shi asalin mai sunan duniya kaf ta ce da ƙarfinsa da jarumtakarsa. Sannan kuma aka yi min laƙani da Sadauki. Kin san kuwa ko a cikin mayaƙa, to duk wanda aka kira da Sadauki ina nufin jarumi ne shi a cikin jarumai. Ingarman namiji kenan." Na yi dariya ina rufe baki.
Ya ce, meye abin dariya? Na ce, wai ingarma sai ka ce wani doki. Shi ma sai ya taya ni dariya. Na sunkuyar da idanuna ina wasa da yatsun hannuna, muka yi shiru na wani lokaci sannan na ɗago kaina muka haɗa ido. Na tura baki ina buga ƙafa a ƙasa na ce, ni ka daina kallo na haka. Ya ce, faɗa min menene sirrin? Sai wani ƙara kyau kike yi kullum bayan bana girma, kuma wallahi ina cin abinci sosai. Ya yi dariya ya ce, girman zai zo ne Diyam. Ba za ki san lokacin da zai zo ba. Sai dai kawai ki ga kin zama ƙatuwa. Na ce, ni tsoro nake ji. Ya ɓata rai ya ce, tsoron me? Na ce, ga shi nan ka zama ƙato, ga shi kuma za ka tafi jami'a. Kar ka je ka ga manyan 'yan mata ka ce ka fasa da ni. Ya jingina da jikin bishiya yana kallo na ya ce, Diyam. Na ɗago muka yi ido. Ya ce, ina so ki sani, ina son ki sosai. Kin san cewa fa ke ɗin fa zuciyata ce. Son ki kuma jinin da zuciyata take bugawa ne yana zagaye ilahirin jikina. Ta yaya mutum zai iya rayuwa babu sa? Idan kin ga Sadauki ya daina son ki to numfashinsa ne ya bar jikinsa. Idan kin ga na rabu da ke Diyam to ƙirjina aka tsaga aka cire zuciyata daga ciki. Ni ne ya kamata in kasance cikin tsoron wata rana za ki rabu da ni. Ina tsoron idan innarki ta ƙi amincewa da ni Baffa zai hana ni aurenki. Ina tsoron in kin girma za ki samu wani wanda ya fi ni kuɗi, wanda ya fi ni asali, ki ce kin fasa da ni. Na girgiza kaina na ce har abada ba dai Diyam ba. Diyam ai kai take so tun kafin ta san menene so. Da kai ta saba da kai. Da kai ta saba kuma za ta yi rayuwa insha Allah. Rayuwa babu kai ba za ta tafi daidai ba. Ban san yaya zan yi rayuwa babu kai ba. Sai idona ya kawo ƙwalla ya ce za ki fara kukan ko? Bayan ga ni ina zaune babu inda zan je. Muka zauna a kan benci ya fara bani labarin gida. A nan yake gaya min Baffa ya siya masa fili. Ya filin fa babba ne sosai. Wai ashe shekara 4 yana tara min kuɗin aikin da nake yi masa a gareji. Shi ne ya ƙara a kai ya siya min. Ya ce duk sanda na tashi yi mana ginin gidanmu sai in yi a kai. Sannan kuma ya fara bani salary a gareji kamar sauran ma'aikata. Na yi murmushi na ce inye ka ga masu albashi. Ya ɗaga gira ya ce ya kika gani? Na ce Baffa ya kyauta, Allah ya saka mishi. Ya ce amin. Matsalar da nake fuskanta daga Umma ne. Tun ba yau ba kin san nake fama da ita akan ta kai ni dangin babana ta ƙi. Ni kuma yanzu ina ganin kamar har da rashin su a tare da ni ne yake ƙara ƙiyayyata a zuciyar Inna. Ina so su shiga rayuwata. Inna ta gamsu tun yanzu. Amma kullum Umma tana ce min wai ba yanzu ba, wai lokaci bai yi ba. Ina jin ina sarewa. Kar ya zo ya zama latti. Na ce ni na san Umma kuma na tabbatar tana da dalilinta. Ya sunkuyar da kai yana kallon ƙafarsa, fuskarsa da alamun damuwa. Na ji ni ma zuciyata babu daɗi sai na yi niyyar saka shi dariya na ce, Sadauki, ka ga wani ƙwaro zai shigar maka ido? Rufe idonka in gani. Sai kuwa ya biye min ya rufe idonsa, sai kuma na shagalta da kallon fuskar tasa. Fuskarsa bata cika tsawo ba, kuma ba za a kira ta da zagayayyiya ba. Gashin girarsa mai cike ne da laushi kamar yadda gashin kansa yake. Dogon hancinsa da ƙofofin suke buɗewa da sauri da sauri a yanzu alamun bugun zuciyarsa ya ƙaru. Madaidaicin bakinsa mai ɗauke da slightly kuma suke zagaye da kyawawan sajensa mai laushi da ƙyalli. Abin da ya fi ɗaukar hankalina a fuskarsa su ne zara-zaran gashin idonsa da suka yi kama da irin wanda 'yan mata suke sakawa a gidan kwalliya. Sai kuma na yi dariya. Ya buɗe idonsa yana kallo na ya ce mene ne? Ya fita? Na ce wallahi gashin idonka irin na 'yan mata ne. Ya ɓata rai ya ce Diyam, kin raina ni wallahi. Dan kin ga gurin kwana na ko? Sanda aka zo min general visiting sai na ga an zo har da Umma, wannan abin da ba a taɓa yi ba. Na ji daɗi sosai, muka zauna muka yi ta hira muka ci abinci har da Baffa. Da za su tafi kawai sai na fara kuka. Abin da na daɗe ban yi ba. Baffa ya ce min ki zama yarinyar kirki Diyam. Ki riƙe addininki kuma ki dage da addu'a akan komai ya same ki. Allah ya yi miki albarka. Sai na rungume shi ina kuka, yana dariya ya ce yau kuma shagwaɓar kaina ta zo. Ya cire hannuna daga jikinsa, Umma ta ce zo ni ki rungume ni tunda shi baya so. Na sake shi kuma na tafi na rungume ta sannan na juya na rungume Inna ita ma. Ina kallon su suka shiga mota suka tafi. Sai na ji kamar wani ɓangare nawa ya fita tare da su. Kafin mu yi hutu Sadauki ya sake dawowa, wannan karon shi da wani abokinsa suka zo, kuma shi ne karo na farko da Sadauki ya fara Gabatar da ni a gurin abokinsa Ahmad Muhammad. Na riƙe sunan ne saboda a ranar mun jima muna musu akan Ahmad da Muhammad duk suna ɗaya ne. Sai kuma muka yi hirar career. Shi Ahmad ya ce babu abin da yake so ya zama in ya girma irin ɗan sanda. Ya ce duk ranar da na zama Commissioner of Police, duk waɗannan 'yan iskan da suke yawo a gari sai na rufe su. Sadauki ya ce ni ko mai ma zan zama nan gaba a rayuwa, zan kasance ne tare da mota. Ni ina da wani buri sosai akan motoci. Sai suka tambaye ni, ni kuma fa? Na girgiza kai na ce ni ban sani ba. Ahmad ya ce idan lokaci ya yi za ki fitar da kanki a cikin al'ummarki. Tun da hutu ya kusa nake jin babu daɗi kamar wanda zan yi rashin lafiya. Amma kuma ciwon ya ƙi zuwa. Haka na yi exams ɗin duk babu daɗi, ko kitson hutu ban yi ba. Ranar hutun kuwa sai Jidda ce ta haɗa mana kayanmu ta kai mana bakin gate. Har ta dawo ina kwance a kan gado kawai na ji hawaye yana bin fuskata. Ta zo ta tsaya tana kallona ta ce, "Kuka kuma Halima, wani abun ne yake miki ciwo?" Na ce zuciyata ce babu daɗi Jidda, ji nake kamar ba ni da lafiya amma kuma lafiyata ƙalau. Gabana sai faɗuwa yake yi Jidda. Ta zo ta riƙe ni ta ce to ai addu'a za ki ke yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wai kuka ba. Kuka na fara yi sai na ji na ji daɗi. Muka fito tare aka yi assembly aka sallame mu kowa yana murna banda ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.